أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه. وبعد، ‘yan uwa waɗanda suke sauraron mu da kuma kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau da nake magana yanzu muna 25 ne ga watan Rabi'u Nisani, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da 10 ga watan 12 shekara 2020 daidai. Ƙarƙashin wannan makaranta inda muke gabatar da darasi cikin littattafai guda biyu. Littafin farko mun gama a ƙa'idu Shi'a, littafi na biyu yanzu shine Tambihu ul Albab ala 333 qawlan min aqaid Abil Abbas wa atba'ihi na babban malami wato Sheikh Ahmad wato Habibu Jibrin. Wannan ita ce halka ta 14 cikin wannan littafi. A kafin mu shiga cikin halka ta 14, kamar yadda na faɗa a farko cewa muna miƙa godiya zuwa ga kamfani wato Alhaji Hamisu daga Nijar, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka maka da alheri. Sannan akwai wasu bayan Allah daga ainihin wato Senegal. Wannan ta hannun Alhaji Hamisu daga Senegal akwai Murtada Abubakar ya aiko da kuɗi jaka 30. Sannan haka nan mutanen Mali sun aiko da jaka 31. Daga ƙasar Gabon sun aiko su ma jaka 30. A sannan akwai Yunusa Hussaini Manga, shi kuma ya aiko mana da ainihin wato layin waya na ainihin wato data. To muna roƙon Allah ta'ala ya saka musu da alheri. Dukkan mutanen da suke ba addini gudunmawa ƙarƙashin wannan makaranta, muna roƙon Allah ya hana su jin kunya duniya da lahira. Abinda ba za su iya ba, Allah ya iya musu. Damuwar da muke yaye ma wasu ta rayuwa ko ta addini ƙarƙashin wannan makaranta, Allah ya san su, sannan mun san su. Amincin da mutane suke da shi da mu ya sa ba kowane abu ba ne sai mun keke da keke, don mu ba keke da keke ake mana ba. To wanda duk muke yaye musu damuwa, to muna roƙon Allah wanda duk suke ba da gudunmawar su ƙarƙashin wannan tafiyar, abin da suke nema a wajen Allah, Allah ya yi musu kafin ma su daga hannu su ce Allah ɗin yi musu, don tsarkin sunayensa. A za mu tashi aƙida ta shida, as-sufiya. Malam ya ce sufaye. Wannan kuma ya ce ka duba a littafi a shafi na 10, 105 da kuma 106 za ka gani. Tu'til martabatal ihsani, suna bayar da martaba ta al-ihsan li shuyukhihim, ga malamansu. Wa tatlubu minhum an yatasawwaru shaykhahum, sannan suna wa tatlubu tana nema minhum daga gare su an yatasawwaru su suranta shaykhahum malamansu, inda ma yadhkuruna Allah, lokacin da suke ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana sanda suke ambatan Allah su dinga sawwara cewa shehinsu gashi yana wajen. Sannan haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu yana cewa al'isanu shi isani an ta'budallaha ka annaka tarahu, ka bauta ma Allah kamar kana ganin shi, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, in kai baka ganin shi to shi yana ganin ka. Wannan hadisi ya zo cikin Sahihul Bukhari da Muslim. To wannan hadisi da al-Imam Muslim ya tashi kawo shi, ya ki kawo shi Kitabul Iman, babu ma'arifatul iman wal islam wal qadar wa alamati sa'a, babin da ke magana akan imani da musulunci da kaddara da alamar tashin alkiyama. Asalin hadisin dogo ne, cewa an Buraidata an yi haibini ya amur qala, yake cewa kana awwala man qala fil qadari, farkon mutumin da ya fara yin magana cewa bai yadda da kaddara ma bil Basara, a Basara, shine Ma'abadul Jahani, shine Ma'abadul Jahani. Shi ya fara minkewa ya ce bai yadda da kaddara ba cikin wannan al'ummar. Ya ce fantalaktu, sai na tashi, ana ni wa Humaid bin Abdurrahman al-Himyari.
Da Humayd bin Abdurrahman al-Himyari muka tashi, yace hajjaina aw mu'tamiraini, muka tafi mai aikin hajji tare da umara. Faƙulna, sai muka ce, laulaqina ahadan min ashabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fasa'alnahu, ina ma da za mu haɗu da wani daga cikin sahabban Annabi mu tambaye shi amma ya ƙulu ha'ula'i fil qadar, akan abin da wa'annan suke faɗa akan ƙaddara. Yace muna shigowa, fa wuffiqa lana Abdullahi bin Umar bin Khattab, sai aka datar da mu, sai muka ci karo da Abdullahi dan Umar dan Khattab. A wannan lokacin sai ya ce dakhilan al-masjid, shi kuma yana shiga masallaci. Yace faktanaftuhu ana wa sahibi, sai muka kewaye shi ni da abokina, ahaduna an yaminihi, ɗaya a damansa, wal akharu an shimalihi, ɗaya a hagunsa. Yace fa banantu, sai na tabbatar da cewa anna sahibi sayakilul kalama ilayya, zai wakilta ni in yi magana a madadinmu. Yace fa qultu, sai na ce aba Abdurrahman, sai na ce masa aba Abdurrahman, innahu qad zahara qibalana nasun yaqra'una alqur'ana, wasu mutane fa sun bayyana a garinmu, gashi nan suna karatun alqur'ani, sannan wa yataqaffazuna alilma, suna ƙoƙari wurin tattaro ilimi. Wa zakara min sha'anihim, ya ambata yace amma daga cikin matsalarsu wa annahum yaz'umuna, suna faɗa cewa Allah qadara, cewa ba su yadda da kaddara ba. Sannan wa annal amra unfun, idan al'amari zai faru shi kanshi Allah bai san abin zai faru ba sai in ya faru, shine wa annal amra unfun. Qala, sai Abdullahi dan Umar yake cewa fa idza laqita ulaika, to wa'annan mutanen masu wannan aqidar idan ka haɗu da su, fa akhbirhum, ka ba su labari, anni bari'un minhum wa annahum bura'a'u minni. A matsayina na ɗalibin da na zauna gaban Annabi na koyi karatun addini, a faɗa musu ba ni ba su, ba su ba ni. Yake cewa wallazi ya halifu bihi Abdullahi bin Umar, na rantse da Allah wanda Abdullahi ɗan Umar yake rantsuwa da shi. Ya ce masa lau anna li ahadihim misla Uhudin zahaban, da a ce ɗayansu yana da kwatankwacin dutsen Uhud na zinariya, fa anfaqahu, ya ɗauke shi ya ciyar da shi kaf akan addinin Allah, ma qabila Allahu minhu hatta yu'mina bil qadar, wallahi Allah ba zai karɓa ba har sai ya yi imani da kaddara. To lokacin ne sai Abdullah dan Umar ya shiga bayani, sun maƙala, sannan sai ya ce haddathani abi, babana ya bani labari. Waye baban nan nashi? Ya ce Umar bin Khattab. Bainama nahnu inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama zata yawmin, muna zaune wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wata rana. Da haka shi yasa nake faɗa nake cewa dukkan nuskokin da ke hannun mutane da aka rubuta bainama nahnu julusun inda Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na ce wannan kalma ta julus ɗin gaskiya babu ita a lafazin hadisin. Eh, aje a duba da kyau. Bainama nahanu inda Rasulullahi zata yawmin ne, ba bainama nahanu julusun, babu. Yawa, wannan hadisin haka lafazin yake. Bainama nahanu inda Rasulullahi zata yawmin, muna zaune gaban Annabi wata rana. To shine sai ya shiga cewa sai ga wani mutum ya bullo, sai gashi gashi gashi. Wannan shine asalin yadda hadisin yake. Al-Imam an-Nawawi da ya hada Arba'un an-Nawawiyya ya abin nan ne saboda kada hadisin yi tsawon da zai wa ɗalibai hadda a wahalar hadda a matsayinsa na hadisan farko farko. To a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama mala'ika ya zo ya ta masa tambaya, ya tambaye shi musulunci ya ba shi amsa, imani ya ba shi amsa. To da ya zo wajen al-ihsanu ne, da ya ce masa wato menene al-ihsan, fa akhbirni an al-ihsan. Qala, sai ce anta abudallaha ka annaka tarahu, ka bauta ma Allah kaman kana ganin shi. Fa in lam takun tarahu, in kai baka ganin shi Allah din, fa innahu yaraka, to shi Allah subhanahu wata'ala yana ganin ka. To wannan shine abin da sufaye suka ɗauka, sai suka ce wannan martaba ta al-ihsanu, wato suna ganin cewa shine akwai shari'a, akwai haƙiƙa, Kamar yadda muka karanta jiya, bari mu sake dawo da shi daga bakin wannan, ku ji me
dama ya taka wani ba. Kamar yadda wannan zamanin ya canza, kullum abin da mutane suke tunani laifin ƙanana muridai, su manyan ba su ganin nasu. Ba haka Tijjaniya take ba. Tijjaniya ba ta abin da musulunci ya tabbata shi Tijjaniya ta tabbata, abin da musulunci ya hana shi Tijjaniya ya hana. Babu wani abu sabo a cikin ɗariƙar Tijjaniya. Saboda haka abin da yake haramun a musulunci haramun ne a Tijjaniya, abin da yake halal a musulunci halal ne a Tijjaniya. Abin ɗaya ne duka, addinin a dunkule yake. Ash-shari'atu aqwalu rasulullah wa tariqatu af'alu rasulullah wal haqiqatu ahwaluhu sallallahu alaihi wasallam. Ash-shari'atu an ta'budu Allah wa tariqatu an taqsuda Allah wal haqiqatu an tashhada Allah. Ash-shari'atu qishru ad-din wa tariqatu lubbu ad-din wal haqiqatu lubbu lubbu ad-din. الشريعة خدمة والطريقة قربة والحقيقة وصلة. Suna ka ba abin da ya fita daga ciki, kar mutum ya ɗauka cewa akwai wani matsayi da in ya kai zai iya yin abin da ya ga dama a cikin Tijaniya. Wasu tunaninsu in sun kai wani matsayi za su bar sallah ko za su bar kaza.
To wannan shine matakin da kullum suke magana. Al-islamu, al-imanu, al-ihsanu. Al-ihsanu sai suke shine maqami na at-tasawuf. Haka suke magana, shine maqami na at-tasawuf. To mu tafi cikin Qur'ani. Shi dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riga ya gama bayanin menene al-ihsan din. Shine kaji sanda kake bauta ma Allah, kana bautar kamar ga Allah nan kana ganin shi. So da in kai dama baka ganin shi, shi bai ganin ka. Da wannan ne al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali ya kafa hujja, yace duk in kai baka ganin shi, to shi Allah subhanahu wata'ala yana ganin ka. To da wannan ne Ibn Rajab al-Hanbali ya kafa hujja cewa duk wanda ya bauta ma Allah a duniya bai gan shi ba, idan aka je lahira sai ya gan shi. Shi yasa za ku ga hatta mazhabar ganin Allah an kasu gida uku a kanta. Akwai wanda suka yadda ana ganin Allah duniya da lahira, su ne sufayen. Akwai wanda suka yadda cewa ba a ganin Allah duniya da lahira, su ne mu'tazila. Akwai Ahlus sunna, su suka ce ba a ganin Allah a duniya amma ana ganin Allah a lahira. Wannan ita ce aƙida wacce take matsakaiciya tsakanin waɗannan. To yayin da Annabi ya fassara ihsani ga ma'anarsa, da haka malamai suka ce arada bil ihsan, abinda Annabi yake da al ihsan shine al ishara ila al muraqabati wa husni ta'a. Ka kai mataki na muraqaba da kuma kyakkyawan aiki. Mutum yanzu ya shigo nan wajen yanzu, misali zai aikin banna ko zai ɗauki kayan wani ko ya tuba kayan shi zai wani abu da wata, yana gama sai ya ga wani ya han ya ɗana kyamara yana jiran ya fara, shi kuma ya naɗa. Dan Allah zai ka kai sura za ka damƙi kayan wani, ka dudduba ka ga sanda ka shigo wajen kai kaɗai ne, kana an karewa sai ka ga wani ya kafa kyamara jiran yake kawai, ko ka ga CCTV, kaga mutum zai fara ko zai fasa ko. To wannan shine wanda ya kai wannan matakin. Kamar yadda ka san in za ka yi wani abu kaga cewa ga wani ya ɗana wani abun ɗauka zai ɗauka, za ka fasa. To wanda suka kai wannan matakin, duk abin da za su yi suna jin cewa in su ba sa ganin Allah, to Allah yana ganin su sama da ma wanda zai ɗana wani abu ya ɗauka. Wannan shine mataki na al'isan. To sannan malamai suka ce fa inna man raqaba Allah ahsana amalahu. Duk mutumin da yake yin abu yana sane da cewa Allah yana kiyaye da abin da yake yi, to za ku ga yana kyakkyawan aiki. Wannan shine faɗin Allah da yake cewa inna Allah ya amuru bil adli wal ihsani. Allah yana umarni da adalci da kuma ihsani. Karkashin wannan ne zamu ga Allah ya girmama ladar ma'abuta ihsani. Zai ce inna Allah yuhibbul muhsinina, zai ce hal jaza'ul ihsani illa al ihsan. Wanda isa ihsani ai ba shi da wani abu na sakamako sai ihsani. To wannan shine abin da suke fakewa da shi kullum. To al-Imam Ibn Qayyim yayi doguwar magana cikin Madarijus Salikina wajen abin da ya shafi wato manazil Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, madarij salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sai ya ce wa min manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai ya ce manzilatul ihsan. Sai ya ce wa hiya lubbul imani, shine ƙwayar imanin, wa ruhuhu wa kamaluhu. Wa hadhihi al manzilatu tajma'u jami'al manazili fa jami'uha mantawiyatun fiha. Yace wa kullu ma qila min awwal kitab ila huna fa huwa min al ihsan. Yace duk abin da na faɗa maka tun daga farkon littafi hannan wajen, ya ce yana daga cikin al-ihsan, in ji al-imam Ibn al-Qayyim. To yana so ne mu tafi don mutanen nan su daina wa mutane wasa da hankali. Shin wannan kalma ta al-ihsan ɗin nan, ayoyin Qur'ani fa sun maimaitu sama da ayoyi 60 a cikin Qur'ani. Abu na farko, shi kanshi ihsanin sifa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Ba ya faɗa ya ce sibgatallahi ba, sai ya ce wa man ahsana min Allah sibgatan wa nahnu lahu abiduna. Da ma'anan halittar da Allah yake yi, wane ne wanda ya fi Allah kyautata halitta? Shi yasa ya ce wa nahnu lahu abiduna. Sannan za mu ga Allah Maɗaukakin sarki yana cewa ɗan adam ma asabaka min hasanatin fa min Allah, amma wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsika wa ma arsalnaka alaihim shahida. Sannan wa ma arsalnaka alaihim wa ma arsalnaka linnasi rasulan wa kafa billahi shahida. Sannan za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala yana ce mana afa hukumul jahiliyyati yabghun, sai ya ce wa man ahsanu min Allah hukuman liqaumin yuqinuna. Wane ne wanda ya fi Allah kyautata hukunci? Babu. Sannan za mu ga Allah madaukakin sarki yana cewa auratan alqawmal ladina kanu yustad'afuna masharik al-ard wa magharibaha allati barakna fiha. Sai ya ce wa tammat kalimatu rabbikal husna. Al-husna daidai yake da al-ahsan, domin ismu tabdil ne na al-fudla ala bani isra'ila bima sabaru wa dammarna ma kana yasna'u fir'aunu wa qaumuhu wa ma kanu ya'rishun. Sannan Allah madaukakin sarki da ya ce wa rafa'a abuwaihi alal arshi wa kharru lahu sujjada wa qala ya abati hadha ta'wil ru'ya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan wa qad ahsana bi. Kaga sai ya ce Allah ya kyautata mu. Idh akhrajani min as-sijn wa ja'a bikum min al-badu min ba'di an nazaga ash-shaytanu bayni wa bayna ikhwati inna rabbi latifun lima yasha innahu huwal alimul Hakim. Kaga ahsana bi. Shi yasa wajen halittar dan adam Allah ya ce allazi ahsana kulla shay'in khalqa wa bada'a khalqal insani min tin. Sannan ya ce Allahu allazi ja'ala lakum al-ardha qararan was samaa bina'an wa sawwarakum fa ahsana suwarakum. Da haka shi yasa ya kyautata surar dan adam. Sannan ya ce khalaqa as-samawati wal arda bil haqqi wa sawwarakum fa ahsana suwarakum wa ilayhi turja'un wa ilayhi al-masir. Da haka al-ihsanu, kyautata abu, dama tun daga farko sifa ce ta Allah. Yayin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi maka abu, kai ya yi itiƙaninsa wajen kyan shi, shi yasa yake so kai kuma wajen bauta masa ya zamanto kana bautar kaman kana ganin shi in shi bai ganin ka. Wannan shine mataki na al-ihsan. Abu na biyu, al-ihsanin nan sifa ce ta annabawa da duk wani mumini mutumin kirki haka ake so ya zama. Allah ya faɗa mana ya ce la junaha alaikum in tallaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida. Sai ya ce wa matti'uhunna 'ala al-musi qadruhu wa 'ala al-muqtari qadruhu mata'an bil ma'ruf. Sai ya ce haqqan 'ala al-muhsinina. Wannan haƙƙi ne ga mutane masu ihsani. Sannan Allah ya ce wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun wattaba'a millata Ibrahima hanifa wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Wannan yasa da Annabi Yusuf ya shiga kurkuku, da Allah ya ce wa dakhala ma'ahu sijna fatiyan qala ahaduhuma inni arani a'siru khamran wa qala al-akharu inni arani fawqa ra'si khubzan ta'kulu at-tayr min. Sai suka ce nabbi'ina bi ta'wilihi inna naraka min al-muslimin, muna ganin ka kai mutumin kirki ne. Shi yasa Allah zai ce mana alif lam mim, sai ce tilka ayatul kitabil Hakim hudan wa rahmatan lil muhsinina. Wannan alqur'anin shiriya ne, rahama ne, amma ga mutanen da suke masu ihsani. Sannan Allah ya ce wa man yuslim wajahu ila Allah wa huwa muhsinun faqad istamsaka bil urwatil wuthqa wa ila Allah aqibatul umur. Sannan Allah ya faɗa ya ce wa barakna alaihi wa ala ishaqa wa min dhurriyyatihi ma muhsinun Wa zalimun li nafsihi mubin. To yayin da Allah ya faɗa maka hadisi nan wajen, aya ce ta Qur'ani, dama annabi ya fassara ta aikace. A ina ayin take? Sai ka koma cikin suratu Fatir. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin suratu Fatir, ya ce wallazi auhayna ilayka min alkitabi, abin da muka yi maka wahayi na littafi, huwa alhaqqu, shine gaskiya, gaskiyar da yake musaddiqan lima bayna yadai, yana gasgata abin da ya gabace shi na littattafai. Inna Allaha bi ibadihi la khabirun basir. Saboda dama Allah yana ganin bayinsa. Sai ya ce summa awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, sannan muka gadarwa da bayinmu littafin da bayi waɗanda muka zaɓa muka gadar musu da littafi. Sai ya ce fa minhum zalimun li nafsihi. A cikin matsayi na zalimun li nafsihi ne ake samun matsayi na al-islam. Wa minhum muqtasidun, tsaka tsakiya, a nan ake samun mataki na al-imanu. Wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah, wannan suka kai mataki na sun tsere da alhairai da izinin Allah, to su ne suka kai mataki na al-ihsanu. Sai ya ce zalikal huwal fadlul kabir, wannan ita ce falala babba. Jannatu adnin yadkhulunaha, dukkan wa'annan kaso guda uku, da wanda yake mataki na al-islamu, da wanda yake mataki na al-imanu, da wanda yake mataki na al-ihsanu, jannatu adnin yadkhulunaha, aljanna zama duk sai sun shige ta. To wannan abin da Allah ya faɗa a nan wajen, matakan nan guda uku su ne annabi ya yi bayanin su a hadisi. Al-islamu shine kaza, al-imanu shine kaza, al-ihsanu shine wa shine kaza. Da haka a mataki na al-islamu ne ake samun gasa musulmi, amma duk wani aikin banna suna yi. Kaga mutum musulmi yana aikata kaba'ira. A mataki na al'imanu ne suka ce mutum yana ƙoƙari wajen nisantar duk abin da yake manya-manyan laifuffuka ne, amma yana iya faɗawa cikin makaruhai da kuma sakaci wajen aikata mustahabbi. Amma wanda suke sabiqun bil khairati bi iznillah, zaka ga yana musu wahala faɗawa cikin manya-manyan laifuffuka, sannan ba su cika sakaci da abin da yake na nafila ba, sannan abin da yake makaruhi ne suna taka tsantsan da makamantansu. Wannan shine sabiqun bil khairati bi iznillah. Amma mutanen nan sun zo sun nuna cewa ɗariƙunsu, wanda yake da alaƙa da ɗariƙunsu ne kaɗai zai iya kai mataki na al'ihsanu. Bayan ko annabi ya Allah ya saukan masa da Ƙur'ani. Na rantsi da Allah, in sahabbai ba su kai mataki na al'ihsanu ba, to mu in sun kai, to irin nasu al'ihsan ɗin da shi muke koyi da su, ba da wani wanda ya zo ya kawo ba, ya zo ya cuccusa abubuwa da sunan mataki na al'isanu. Da haka za mu ga cewa wannan sifa ce tasu. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni a ƙur'ani da ihsanin nan cewa a yi. Umarnin nan da Allah ya ce a yi ne su ya shafa ko duk musulmi ya shafa? Da ya ce wa id akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana. Ni ana buƙatar wannan ihsanin ko ba a buƙata? Kai ana buƙata ko baka buƙata? Wa zil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husna, ku faɗa wa mutane magana mai kyau. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala da ya zo maganan diya ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatl, al hurru bil hurri wal abdu bil abdu wal unsa bil unsa, faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf, sai ce wa ada'un ilaihi bi ihsan. Wajen bin abin da ya shafi haƙƙin kanadiya ma, Allah ya ce shi wanda zai bayar ya bayar da abin da ke kan sanadiyya da kyautatawa. Sannan wajen maganan saki ma haka Allah ya ce at-talaqu marratani, sai ya ce fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan, ko a rabu ta hanyar da ya dace, ko in za a riƙe mace a riƙe ta yadda ya ainihin wato dace, ko a rabu da ita. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ƙara faɗa wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana. Kun ga iyaye guda biyu a kyautata musu. Sannan Allah ya ce wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha inna Allaha kana ala kulli shay'in hasiba. Sannan ya ce qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an, sai ya ce wa bil walidaini ihsana. Kaga dukkan wannan Allah yana umarni da ayi ihsani ne. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce wala taqrabu malal yatimi Illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashudda. Dukiyar maraya ma Allah ya ce kar ai kusa da ita sai in za a kyautata mata ne. Sannan Allah ya ce inna Allah ya amuru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Sannan a suratul Isra'i ya ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indaka al kibar ahaduhuma aw kilahuma. Sannan wajen magana Allah ya ce wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsanu. In ka faɗa wa bayina, duk wanda zai faɗi magana, ba wai magana mai kyau ba, maganar da tafi kyau ita ake so ya dinga faɗa, saboda inna shaytana yanzagu bainahum inna shaytana kana lil insani aduwwan mubina. Sannan mutanen Ƙaruna, cikin abin da suka tunatar da shi cewa wata fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka. Ka kyautata kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya kyautata maka. Shi yasa za ku ga hatta wajen jidali Allah ya ce wa annabi wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsanu illa alladhina zalamu minhum illa billati hiya ahsanu. Sai mujadalar da tafi kyau ita aka ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauka. To akwai ƙarshen mutumin da ya ihsani. Na farko akwai ma'iyya ta Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ma'iyya ɗin nan khassa ce, shine inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun wal ladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha ma'al muhsinin. Allah yana tare da masu ihsani. Sannan san Allah subhanahu wa ta'ala ga waɗanda suke masu ihsanin ne. Ya ce wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum ila tahaluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinina. Ku kyautata, Allah yana son masu kyautatawa. Sannan ya ce alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghaida wal afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinina. Sannan ya ce fa atahumullahu thawabad dunya wa husna thawabil akhirah wallahu yuhibbul muhsinina. Fabima naqdihim mithaqahum la'annahum وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلمة عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين. ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين. To dama al-ihsanu masdar ne na ahsana yuhsinu al-ihsan. Akwai bambanci da hasuna ya hasunu al-husnu, ya fi kaiwa makura. Da haka shi yasa zaka ga dukkan inda Allah zai yabi masu ibada, za mu ga cewa yana yaban waɗanda suka kai mataki ne na al-ihsanu. Da haka yadda sahabbai suka kai, ba su yi alaƙa da ɗariƙar kowa ba, suna da alaƙa da karantawa annabi ne. Ba abin da zai sa yanzu ba zan iya kaiwa mataki na al'isanu ba, ba tare da na bi ɗariƙar kowa ba. Saboda haka wani ya zo ya ce wai sai idan an bi ɗariƙarsa ne za a kai mataki na al'isanu. A ce shari'a ita ce ƙishiru, ɗariƙa ita ce lubbu, haƙiƙa ita ce lubbun lubbi, ita ce al'isanu. Wannan magana ce kawai wacce ake yin ta mara dalili. To yayin da nake ta ƙoƙarin kawo ayoyi don kare abin da nake magana yanzu, lokaci ana nuna yayi. To kamar yadda na faɗa, masu saurare su yi haƙuri, ina so zan ɗaɗɗako wasu gurare ku ji ɗan anti maganganun da yake faɗa da kuma wasu maganganu da zan kawo akan wannan mataki na al'ihsanu ɗin nan, ku ji yadda suke faɗa. Haka suke faɗa, muƙami ne na at-tasawuf, shine matsayi na al-ihsanu, shine matsayi na al-ihsanu. Wanda wannan maganan wanda duk zai faɗe ta ya faɗe ta ne kawai. In dai Qur'ani da sunna za a babu inda Allah madaukakin sarki da annabi suka nuna cewa wai wannan muƙami na al-ihsanu muƙami ne na at-tasawuf. Shi yasa yanzu muka bujiro da ayoyin Qur'ani, ga dalilai, ga dalilai cewa Allah ya yi umarni cewa ai ihsanin nan. To sannan za mu faɗi jaza'ul ihsani fid dunya wal akhirah, sakamakon da Allah zai ma waɗanda suka yi ihsani duniya da lahira, dan ka ji cewa dama Allah ne zai biya, ba kai za ka biya ba. Da haka wannan abin da ake yaudaran mutane da shi da sunan maqamul islam da maqamul iman, Da maqamin mai na al-ihsan da ma'anan ɗariƙun wasu. Kuma za ka kai wannan ba sai ka kai ɗariƙar, sai ka bi ɗariƙar wani. Kowa ya faɗi wannan maganar ƙarya ne, tunda ba Allah ba ne ya faɗe ta, ba annabi ba ne ya faɗa. Tunda shi annabi ya faɗi ƙa'idar kawai shine anta abudallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Duk lokacin da ka kai mataki kana bauta ma Allah saboda taka tsantsan, kana ganin kamar ga Allah nan yana ganin ka ko da kai ma ka ganin shi. Wannan shine abin da ake buƙata. To da haka ɗariƙun da ake ganin cewa ya kamata su kai mutane zuwa ga Allah suka kai mutane zuwa ga zagin Allah da zagin annabi. Kuma abin mamaki, wa'annan mutanen su ne za su fito suna da'awa wai sun fi kowa san annabi. Yau inda a cikin mu ne aka samu wani zai ce sai ya taka wuyan annabi, da duniya ta tashi. Za ce ka gani mun faɗa muku dama wahabiyawa ne, makiya annabi ne, yayyayi yayyayi. To sai Allah ya sa ba a samun wannan a cikin mu. Magana ɗaya kaɗan za ka yi sai sun juya ta sun bata ma'ana. Amma su duk maganar da suka ga dama sai su faɗe ta kuma su kwana lafiya, kuma da sunan san annabi. Wani mara kunyan ya zo ya ce me annabawan suka yi wanda su ba za su iya ba, kuma da sunan san annabi. Wani mara kunyan ya zo ya ce ai annabta kafin Allah ya aiko annabi bonanza ce. In an ce bonanza, abin da yake banza ne, kowa da kowa na iya samu fa. Wani mara kunyan ya fito yana ƙoƙarin cewa lallai waliyai sun fi annabawa, ko kunya ba sa ji. Wanda yake da aƙidar waliyai sun fi annabawa ko akwai waliyan da sun fi annabawa, to kuma shine zai zo yana nuna cewa shine ya kuma san darajar annabi sama da kuwa. Mu da aƙidar mu muka ce duk wani mutum da yake da daraja kowaye shi, in dai ba annabi ba ne shi bai kai annabi ba. Ai shattana baina sara wa suraya, akwai nisa tsakanin tauraro da turbaya, ba ɗaya ba ne wallahi. Saboda haka Allah ta'ala ya shirye da mu. Za mu tsaya a nan, wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.